Mun san muna karatu a Suratul Hajji, kuma yau wannan shine darasi na 11. Kuma mun san wato abin da suran ke karantaswa, kuma mun san cewa tana bayani akan tashin kiyama. Har yanzu dai an kira ta Suratul Hajji, ba mu fara shiga maganganu akan aikin hajji ba. Amma in ana tafiya, tunda ayoyinta ba yawa ba ne, 78 ko da shida, to kaga insha Allahu ba da nisa da yawa ba za mu iso wurin. Allah ya ba mu lada da ni da ku da masu sauraro gaba ɗaya. To wannan Alkur'ani wanda ya magana ya ayyuhan nasu, wato guda 20 a ciki, to gashi nan inda mun ji abin da Larabawan ƙauye da kuma wanda ya shiga addini in bata wato ya samu jarabta, ya samu jarabawa cewa lokacin da ya tuba, wato ya karɓi kalimatu shahada, to sai riƙa cewa ko ta riƙa cewa ita tunda ta yi addinin nan ta shiga, gashi ta talauce, gashi ba ta samu ta fita ta je ta yi ɗan runs ɗinta. Addini ya takura, addini ya ce bai yadda a yi runs ba, addini ya ce bai yadda a yi lesbian ba, addini ya ce bai yadda a yi gay ba, addini ya ce bai yadda a yi bisexual ba, addini ya ce bai yadda a yi ba transgender, wato bai yadda ba. Kun gane? Addinin Musulunci ya ce mutum ya zauna ya yi haƙuri, a yi haƙuri da yunwan duniya saboda a kwanta kabari lafiya, a yi haƙuri da talaucin duniya saboda a kwanta a kabari lafiya, a yi haƙuri da wato da kwaɗayin duniya ba ta halal ba domin hisabi ya yi sauƙi, a yi haƙuri da bin dokokin aure, a zauna lafiya a gidan miji ko da wadata ko ba wadata, domin mutum ya tashi tashin kiyama babu wahala. Idan mutum ya zama ya bi Allah da takawa, to magagin tashin kiyaman na ma wani ma ba zai kai ga lokacin ba, Allah sai karɓi kwanan shi. To kai yanzu ko an ce maka zaka jira har zuwa tashin kiyama, ai waɗannan musibun tashin kiyama zaka gwammace ma in dai mutuwanka shine fi alkhairi, to gara ka mutu. Idan kuma ba alkhairi ba ne, to gara ka tsaya, domin kwana ɗaya na mumini wato ya fi wato mumini ya mutu. Ɗan kwana ɗayan da zai samu zai istingifari da hailala da tahmida, inda zai ga ladan da ya samu a rana ɗaya, to da zai ce gara kada ya mutu. Ina fata an gane. Mutuwa babu wanda yake mutuwa yana so, sai a matsayin baya so, ko kuma a matsayin sai ya gama cin rabonsa, kuma ba matan da za ta mutu sai ta gama cin rabonta. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙo mu ci jarabawar rayuwa, kuma ya sa Allah Maɗaukakin Sarki muna da rabonsa a lahira. Allah ya ba mu rabonsa da ni da ku da mabiya Muhammadun Rasulullah sallam. To gashi nan mutumin ƙauye ko kuma wato Larabawan ƙauye ɗin nan da suka yi wannan maganan, saboda Allah ya jarrabe su, sun ce to su ba su shigo addinin Musuluncin nan da sa'a ba, wannan ba su yi sa'a ba. Wanda kuma arziki sai ya bunƙasa, ba rashin lafiya, sai walwala, gonan shi sai ƙaruwa yake yi, sai ya ƙara buɗe wani gona. Da yana da hekta 10, yanzu ya ƙara hekta 5, kaga 15. Lokacin da bai musulunta ba yana da gona hekta 5, yanzu ya ƙara 5 tunda ya musulunta, to zai ce addinin Musuluncin na da kyau. Amma yana da gona hekta 5, ya musulunta, sai ya zo baya yin hekta, baya nome wato hekta 5 ɗin, sai ya zo noma wato hekta 2. To shaidanu na kusa za su ce masa, ai tun da kaga ka karɓi addinin nan to wahala.